Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana masoya manzo Allah, masoya Shehu Tijjani, masoya Shehu Ibrahim, khasatan masoya Shehu Abul Fati. Sunana Zaki Ɗan Yaya kamar yadda kuka sani, wanda Maulana Zulbushashi Sayyidi Hashim Abul Fati ya mun laƙabi da Zagin Shehu Abul Fati. Zan yi amfani da wannan dama in nuna godiyata ta musamman ga shi Maulana Akramakallah wa Shekana Sayyidi Hashim Abul Fati. Sannan ina son ɗan yi tsokaci ga 'yan uwa, ko in ce jan hankali ko kuma nasiha, saboda ba ni kaɗai aka yi wa naɗi ko muƙami a ranar ba, akwai 'yan uwana da yawa da suka samu wannan karrama. To ina so duk wanda aka bashi muƙaminsa ya tsaya a kan wajen, in na aiki ne ya aiki, in kuma riƙe amana ne ya riƙe amana lillahi fillahi. Sannan sauran sha'irai masu tasowa, wannan wata dama ce da ta samu wanda za ku iya amfani da ita ku ƙara zagewa a kan abin da kuke yi, saboda hakan ya nuna duk abin da muke an san da mu, kuma an san muna yi, kuma shehi ya san abin da muke yi, manzo Allah ya sani. Sannan a daina gaggawa, komai na rayuwa step by step ne. In ka ce za ka yi gaggawa ba abin da zai yi, dole sai an ƙara haƙuri an cije sannan ake kai duk inda ake so. Na gode. Sunana Zaki Ɗan Yaya.